إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Lahadi, daren 14 ga watan Rajab, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 3 ga watan 1 shekara ta 2026. Wannan kuma insha Allah shine kaset na 1053 cikin jiragen karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafin albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfano da su duniya da kiyama. Ana jin mu da sauraron mu daga nan cibiyar mu ta ilimi, Darul Hadisi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Cirar Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Wanda ita Darul Hadisi makaranta ce da Malam Albani asasa domin da awarsa ta salafiya. Da fatan Allah idan nufin malam, Allah kuma ji kanshi, mu kuma Allah ka shige mana gaba ka samu ƙare lafiya. In ba manta ba dai, a karatukan da muke muna karatu da ake babu hadisi ban Nadir, babin da ke bayanin abin da ya shafi ƙabilar Yahuda ta Ban Nadir. A makon da ya gabata mun kwana hadisi ne wanda aka samo daga Malik ibn Aus ibn Hadithan, ya ce lalle Sayyidina Umar ɗan Khattab, Allah ƙara masa yadda, ya kira shi, sai ga bawansa wanda ke wanda ba baka wanda ke kula masa, gateman ɗinsa wanda ake shiyar fa'u. Sai ya ce wa Sayyidina Umar, Usman ai Umar, ka ba dama da Abraman ɗan Abu da Usman da Zubairu da Sa'ad su shigo? Aka ba su izini suka shigo suka zauna. Ana nan aka sake zuwa aka nemi iso zuwa ga Sayyidina Umar na Sayyidina Ali dan Abi Talib da Abbas ibn Abdul Muttalibi. Sayyidina Umar ya ba su iko suka shigo. Da suka shigo sai aka husuma ce ta haɗa tsakanin shi Abbas ibn Abdul Muttalibi da kuma ɗansa, wato ɗan wansa kenan, shine Aliyu ɗan Abi Talib, Allah ƙara masa yadda. Abbas ya ce da Sayyidina Umar, kai hukunci tsakanina da wannan, yi nuni zuwa ga Sayyidina Aliyu. Kuma har murya ta ɗaga tsakanin Aliyu da Abbas ɗin, aka yi maganu dai wanda ba daɗi. Sai wannan mutanen da su Abraham suka ce, to kai sai na Umar, kai hukunci tsakanin su ɗin mana, ka hutar ɗaya daga cikinsu. Sai da Umar sai ce, ba wani hukuncin da muku da ku, ba wani hukunci da yi masu tsakaninku da Allah. Ya ce ku ɗin da su ɗin na gama ku da Allah wanda sammai da ƙasa suke tsayawa da izininsa. Dukkan ku kun san hadisin da annabi yake cewa mu annabawa mu mutu ba a cin gadon mu, abin da muka bari sadaka ne? Suka ce ƙwarai ko mun san da wannan hadisi ɗin. To sai na Umar ya sake waiwaya Ya kalli Sayyidina Aliyu da Abi da Abbas ya ce kuma ina gama ku da Allah Maɗaukakin sarki, kun san da wannan hadisin? Duka suka ce eh, mun san da wannan hadisi ɗin. To a da muka kwana, mun fahimta inda ya ce an shudu kuma billahi hal ta'lamani anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qad qala zalika. Shin kuma ku biyun kun san cewa Allah ya faɗa, manzo Allah ya faɗa wannan hadisin? Qala na amsu biyun suka ce eh, mun san manzo Allah ya faɗa wannan hadisi. Qala sai ce fa inni uhaddithukum an hadha al-amr. To mun ci gaba kenan fa. Yace zan ci gaba da ku labari da bayani game da wani al'amari. Inna Allah subhanahu kana khassa rasulahu sallallahu alaihi wasallama fi hadha al-fai. Lalle Allah Maɗaukakin sarki ya kasance ya ware annabinsa game da wannan dukiya ta ganima da aka samu, bi shay'in lam yu'tihi ahadan ghayrahu, da wani abu wanda Allah bai ba kowa wani abu sai an manzon Allah din, musamman dukiyar Bani Nadir gaba ɗaya ta zama ta manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Sai ce faƙala jalla zikiru, sai Allah Maɗaukaki suke cewa wa ma afa Allahu ala rasuli, abin da Allah ya ba manzansa minhum fa ma aujabtum alaihi, abin da kuma ba ku kai hari a kansa ba, min khailin na dawaki wala rikabin ko kuma raƙuma, ba hari da ku kai, ba yaƙi aka fafata ba, kafirai sun gudu ne suka bar wajen. To sai ce ila qaulihi qadir, zuwa faɗin Allah, Allah mai iko ne akan komai, shine ma afa wa ma afa Allahu ala rasulihi min alqura fa ma awjabtum alayhi min khailin wala rikabin walakin Allah yusalli rusulahu ko ala man yasha'u ko. Sai ce ma afa Allahu ala rasulihi min alqura falillahi walirrasuli walidhil qurba ko. Allah ce wannan dukiya ta Allah ce da manzansa da makusantan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ce to fakarat hadhihi khalisatan li rasulillah, da haka wannan dukiyar ta Bani Nadir ta ka zama tsantsa ta manzan Allah ne, shi zai tasarrufi a cikin ta. Suma wallahi ma mahata zahadunakum, kuma wallahi manzan Allah bai ware ta ba da ku daga house, abin da mutum ya tattare ya tattara abin da ban gane hausar zan sa a cikin nan ba. In an ce mutum ya hauzi ya me kenan? Ya mallake haka, ma'ana bai manzan Allah bai mallake dunakun ku ya hana ku ba. Walasta atharaha alaikum, bai fifita kanshi akan ku ba, ya ware kanshi da wannan dukiya ba ai haka ba. Yadda Allah ya ce da zil qurba ɗin nan a cikin dukiyar ya ba ku, shine Umar yake cewa laqad a'aqakumuha, babu shakka manzon Allah ya ba ku wannan dukiya da Allah ya ce ba ku kuma kusantarsa. Wa qasama hafikum, ya raba wannan kaso a cikin ku. Hatta baqiya hadal malu minha, haka manzon Allah ya rabarwa har wannan dukiya da kuke musu akan ta ta ragu. Wannan dukiya ta ce da gonar Fadak, kun fahimta ko? A to wannan gona ta Fadak ita ce ta ragu. Fa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yunfiqu ala ali nafaqata sanati, ya zan manzon Allah yana ciyar da iyalansa ciyarwa na shekara min hadal mali, daga wannan dukiya din. Wannan gona ta Fadak abin da ta kawo shi ne manzon Allah ke budget na abincin iyalansa a ciki. Summa ya akhudhu ma baqiya, sannan idan an samu abin da ya saura manzon Allah sai ya ɗauka fa ya ja'aluhu maja'ala malillah, sai sanya wannan sauran a inda ake aje dukiyar Allah Maɗaukakin sarki. Kun fahimta ko? Ma'ana sai manzon Allah ɗauki dukiyar da ta saura ya kai ta ina? Baitul mali, baitul mali, matattara dukiyar musulmi, abin da manzon Allah yake kenan. Fa amila zalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hayatahu, manzon Allah kwashe rayuwarsa haka yake yi. Idan an samu dukiyar daga wannan gona ta Fadak, wadda tana Khaibara ne in ba na manta ba, in aka samu ya cire abincin shekara, sauran sai ya ɗiba sai je inda Allah ya ce aji. Allahu akbar. Wannan tsari a musulunci kenan jama'a. Kaga dukiya da kake kallanta gaba ɗaya ta Allah ce. Da haka Allah kaɗai ke da cewa Wane ya taɓa, wane kai ya taɓa. Dukiya gaba ɗaya ta Allah ce. Ina fatan fahimta. Yanzu an je jihadi an samo kuɗi, ga yadda annabi ya ce ai, ga yadda Allah ya ce ai, yadda za a yi ganima Allah ne raba yadda za a yi ganima, wane kaza, wane ɗauki kashi kaza. Manzan Allah ya bayani filla filla akan wannan dukiya ɗin. Kun banci wannan abun ko? Da haka baya halasta ga musulunci wani ya ci ko da kobo nawa ne ba tare da yardarsa ba, ba daɗin zuciyarsa ba. In ka taɓa, ka taɓa kanka matsala ne. Ina fata kun fahimci wannan abu. Allah dai samu dace. To bari mu je dai. Sai yake cewa fa yaj'aluhu maj'ala malil yatimi. Annabi sai aje wani dukiya inda ai malillahi kai, inda Allah ya ci aje dukiyar. Fa min zalika rasulullah hayatahu. Manzo Allah kwashi rayuwarsa haka yake yi. Summa tufiyan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama. Sannan Allah ya shirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa qala Abu Bakar, sai na Abubakar ya ce fa ana waliyu rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ni ne majibincin lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan mene? Akan shugabanci ba, akan khilafa. Ni ne majibincin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Faqabadahu Abu Bakr, sai Abu Bakar an shi wannan dukiyar. Fa amila fihi bima amila bihi rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sai na Abubakar yayi irin abin da manzon Allah yake da wannan dukiya din. Wa antum hina idin, ku Abbas da Aliyu a wannan lokacin. Fa aqbala ala Aliyu Abbas, sai na Umar sanda yake magana sai ya kan Aliyu da Abbas ya ce ku a wannan lokacin. Wa qala tadhkurani anna Ababakar amila fihi ko kama taqulani, haka ne? Fa aqbala ala Aliyu Abbas wa qala tadhkurani anna Ababakar amila fihi kama taqulani, wallahu ya'lamu innahu fihi lasadiqun bar rashidun tabi'un lil haqq. Sai da Umar ya wayo kalli sai na Abu Aliyu da Abbas wa qala ce tadhkurani anna Ababakar amila fi kama taqulani, za ku iya tuna cewa kuna ambacewa Abubakar ya aiwatar da wannan dukiya kamar da kuke faɗa? Wallahu ya'lamu innahu fihi lasadiqun, Allah madaukakin sarki yana sane cewa sai na Abubakar gaskiya yake yi, barun da'a yake ga Allah, rashirin shiryayye ne, tabi'un lil haqqi, kuma yana bi da gaskiya. Ko kun san da an yi haka? Na'am, amsa shine eh. Thumma tawaffa Allahu Ababakar, haka ake tafasi Allah ɗauki ran Abubakar. Ban dai ƙetar ba ko? Ina na yi tsallake? To, thumma tawaffa Allahu Ababakar, sannan Allah Maɗaukakin sarki an shirin Abubakar. Wa qultu ana wali rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, nace da ku ni ne wali manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan khalifanci, wa Abi Bakr, kuma ni ne waliyin Abi Bakar. Fa qabattuhu sanataini min imarati, na an shi wannan gona tsawon shekara 2 na shugabanci na. A amalu fihi bima amila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, ina yin dukkan abin da manzon Allah kasance ne a cikin wannan dukiya din. Wa Abubakar, da magabaci na shine Abubakar. Wallahu ya'lamu anni fihi sadiqun, Allah yana san cewa ni mai gaskiya ne a game da dukiya din. Barin kuma duk abin da ke da'a ga Allah ce. Rashidun shiririn tabi'ul haqq, ina bin gaskiya ne, gaskiya nake bi a wannan tafiya din. Suma ji'tumani kilakuma wa kalimatukuma wahida, sannan ku biyun kuka zo min, wa kalimatu kuma wahida, kuna da magana ɗaya, kun haɗo magana ɗaya cewa a ba ku gona ko cewar kula da ita. Wa amru kuma jami'un, al'amarin ku yana haɗa waje ɗaya. Jama'a kun banci abun ko? Faji'tani ani Abbas, kai Abbas ka zo wajena. Fa qultu lakuma, nace da ku inna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la nurathu ma taraknahu sadaqa, Mu ba a gada mu annabawa, duk abin da kan bari sadaka ne. Amma kun zo kuna cewa mene in dai ba ku wannan gona ɗin. Fallan ma badali da nazari yayi nazari, abu ya bayyana a gare ni, shine badali, abu ya bayyana ba da khafa kenan. An adfa'ahu ilaykuma, ya bayyana ga ce in ba da wannan gona gare ku, shine an adfa'ahu ilaykuma, in ba da wannan gona a gare ku. Kun fahimta? Ya ce ilaykuma ko? Me yasa ya ce ilaykuma? Na'am, saboda da Abbas da Aliyu wa ai kaga akwai masu saƙi a yanda ake riye abin, ko ba ka ba? Ai Ahlul Baiti suna da yawa a lokacin. Baicin Abbas da Aliyu akwai wanda suke raye, akwai yan Jafar, akwai yan Aqilu, akwai ƴaƴan washi Abbas din ma. Sannan kaga matan manzo Allah ma suna da gado a gona ko? Kuma za mu zo mu ji gado, za mu ji karatu a ƙarshen babin Allah yadda. To amma dai ya ware wa'annan tunda su ne suka zo da magana guda ɗaya. Sai na Ali ya ce, Abubakar, Umar ya ce to bari ya ba su. In shi'tuma da fa'atukuma da fa'atuhu ilaykuma. Umar ya ce in kun ga dama kun so in ba da wannan gona gare ku, ala anna alaykuma ahadullah, amma a bisa alƙawarin Allah wa mithaqihi, darjejeniya ta Allah, la ta'malani fihi bima amila fihi rasulullah sallallahu alaihi wasallam, cewa za ku aiwatar da ita wannan gona irin yadda manzon Allah ya aiwatar da ita, wa Abubakar, kuma ku aiwatar da ita yadda Abubakar ya aiwatar da ita, wa ma amiltu fihi mundu walitu, da kuma yadda na gudanar ta tun da aka shugabantar da ni. Cikin mu ba mai mallakar wannan gona. Abinda manzon Allah yake shine ya ciyar da iyalansa, sauran duke kuma ya sa inda Allah ya ce a sa. To kuma haka za ku yi. Wa illa fala tukallimani. Umar ce in ba za ku yi abin da waɗannan sharuɗa ɗin ba, to kar ku sake magana akan gonan nan. Fa qultu ma ku biyun kuka haɗa kai ku ce eh, idfa'ahu ilaina bi zalika, ka ba mu wannan gona a bisa waɗannan sharuɗa ɗin. Fa dafa'atuhu ilaykuma, na ɗauki makullin gona na miƙa muku. Afatalta misani minni qada'an ghayra zalika, to yanzu kwa zo kuna neman muku hukunci saɓanin haka. Wannan hukunci kuke so in muku? Ga yadda yake a zamanin manzan Allah, ga yadda yake zamanin sayyidina Abubakar, ni kuma shekara 2, amma kun zo kun ce a ku ne atafa mafi cancanta da kula da wannan gona ɗin. Na tsaya ina ya bayyana ga to ɗauka in ba ku mana, ni ma ana rage kai na aiki ne. Na ba ku kuma yanzu ku biyun kun dawo kuma yanzu ku zo kuna musuma, to wani hukunci kuke so in yi maku yanzu? Ina fata kun fahimci wannan abin. Sai ce fa wallahi alladhi bi izni taqumu as-sama'u wal ardu, ina zuwa da Allah wanda sammai da ƙasa suke tsayuwa da izinin sa, la aqdi fihi bi qat'in ghairi zalika, ba wani hukunci da zan yi wanda ba wannan ba, hatta taquma sa'ata, hatta shin kiyama. Wannan gona ku je ku ci gaba da kula da ita, yadda ku zo bakin ku ɗaya ku ƙara haɗa bakin ku, ku je ku ci gaba da aiki da ita. In ko ba haka ba, to ku dawo ita gare ni a ci gaba da aiki da ita. Wannan zaɓi ya rage ga naku kenan. Sai ce fa in ajastu ma an fadfa'a ilayya fa ana akfi kuma hu. Idan kun gaza ba za ku riƙewa ba, kanku bai akan haka ba, to ku ɗauko nan gonar ku miƙo min gaba ɗaya, ni sai in ci gaba da kula da ita. Jama'a kun fahimci wannan abun ko? Wannan ce ƙala ce fa haddathtu hadha alhadith Urwata bin Zubair, sai da ba da wannan hadisi ga Urwa dan Zubair. Fa ƙala sai ce sadaqa Malik bin Aus ibn Hadathan kenan, Malik dan Aus dan Hadathan yayi gaskiya. Ana sami'tu Aisha radiyallahu anha zaujan Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam taqulu, na ji na shi Allah ƙara mata yadda, wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana cewa arsala azwajun nabi sallallahu alaihi wasallam Uthmana ila Abi Bakr. Matan manzon Allah su ma sun irin wannan abin, suka haɗu suka aika Sayyidina Usman wajen sayyidina Abubakar, yas'alnahu thumanahunna mimma afa Allah ala rasulihi. Mata suna tambayar manzon sayyidina Abubakar ya ba su 1 bisa 8, shine thumun, Ya ba su ɗaya bisa takwas. Ba shi cewa ke tumuni, musamman a Kano a ce ta ci tumuni a Kano, wato 1 over 8, ɗaya bisa takwas, sumuni kenan. Mimma afa Allahu ala cikin abin da Allah ba manzansa. Fa kuntu ana arudduhum, Aisha ce ni ne nake hana su. Wa qultu lahum, nace da su, ala tattaqina Allah, ba kwa tsoron Allah ba? Alam ta'lamna anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu, ba ku sani ba ne cewa annabi yana cewa la nurathu ma taraknahu sadaqa, mu annaba ba a gada mu, duk abin da ka bari yana zama sadaka ne. Yuridu bi zalika nafsa, yana nufin shi kansa. Inna ma ya'kulu alu Muhammadin fi hadha al-ma, lalle iyalan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam za su ci ne ga wannan dukiya din. Fantaha azwajun nabi sallallahu alaihi wasallama ko ila ma akhbarat hunna ko sai matan manzon Allah sallallahu alaihi hannu zuwa ga abin da Nana Aisha ta ba su labari. Wato su ma mata sun kai kukan, sun je suna yin magana. Kun ga da manzon Allah ya rasu, magadan da ya bari na farko ita ce na Fadima, Allah kara masa, cikin ƴaƴansa ba wanda ya bari sai na Fadima ita kadai. Ina fata mata duka sauran sun mene, sun rasu kafin shi manzon Allah din sallallahu alaihi wasallama. To na Fadima tana da gado. In ka san rabon gado daga cewa na Fadima ita kadai, ka san ba ta ci dukiya ita kadai ba a musulunci. Me za ta ci kenan? Eh, tana da rabin dukiya. To kuma ya bar mata har guda tara. To matan nan in dai mutum ya mutu yana ɗa ko ƴa, to rabansa yana koma zan mene? Ɗaya bisa takwas. Kaga su matan in kaɗa suna da 1 over 8 kenan. To sauran kuɗin fa ya za a yi da su? Aula zakari, ɗan uwan shi mafi kusanci babba namiji shi za a ba. To mafi kusanci da manzon Allah ta kaf a duniya a lokaci shine Abbas, wan mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To yanzu Aliyu bai da gado shi yanzu a cikin wannan abin. Ina fatan fahimta. Da a ce baban shi yana da Abu Talib ne, sai a ce to zai ci gadon baban shi shi ma a ciki. To bai da gado a cikin wannan abu sai na Abi Talib. Sai dai abin da aka sani shine, amma ba magana gado ba, a cikin Ahlul Bait gaba ɗaya ba mai daraja sai na Ali dan Abi Talib. Ko ba ci wani abu, amma dai a shar'ance kuma bai da gado a ciki. So da duka suna da gado. Don haka Nana Fadima ta nemi a bata gado din, radiyallahu anha. Sannan kun ji kuma yanzu matan manzon Allah su ma sun nemi su ma a ba su gado. Abbas ya nemi a bashi gado, duk masu gado sun nema, amma kuma ba a ba su ba. Me yasa? Saboda irin hadisan da muke karantawa. Abin da ya faru shine shi manzon Allah da kanshi ya ce ba a cin gadon su annabawa. Yanzu kaga ba za ka ɗauko umumin ba cewa Allah ya ce kuna da gadon ‘'ya'yanku da matanku ba, ‘'ya'yanku da ‘'ya'yanku da iyayenku da matanku, ba ka ɗauko wannan umumi ba, saboda wannan hususi ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina fatan fahimta, an ware wannan. Sannan kuma Aisha, annabi Abubakar ya faɗi wannan hadisi cewa abin da sa ba zan ba ku gadon nan ba saboda ga abin da annabi ya faɗa cewa su annaba ba a cin gadon su, abin suka bari sadaka ne. Sannan ku je ku bincika. To yanzu kun ji a hadisin makaranta, sai da Umar ya tambaye su, kai Abbas da Ali kun san da wannan hadisi? Suka ce na'am, mun san da wannan hadisi. Kaga ya tabbata kenan wannan hadisi. Sannan matan manzon Allah da Aisha ta gama cewa ku ba ku san annabi ya faɗa ba, su mata musu ba, sai suka fasa, suka ja birki suka koma gefe. Sai zama gona ta tsaya a yadda annabi ya bata. Ya annabi ke yin ta yake yi da ita shine yana in aka samu galla na shekara sai ware abin da shi iyalansa. Kaga wannan gona ba karama bace kenan. Ya gidan manzon Allah ba gidan ƙananan mutane ba ne, gidan manyan mutane ne. Ka san ko dole akwai kuɗi a ciki, za akwai expensive. To zai ware kuɗin shekara sai mene, sai ba da. To idan sauran suka ragu sai duba ina ne Allah ya ce a sanya dukiya, shine wajen ɗaga addinin Allah Maɗaukakin sarki, wajen kula da baƙi, matafiya da sauransu. To ana wajen sai maza Allah sai sadda wannan kuɗi ɗin, siyan makaman kare addinin musulunci, duk sai maza Allah sai wa'annan ya tattara wani abubuwa ɗin. Kun fahimci wannan abun? To haka manzon Allah ya da wannan dukiya. Dan haka da Abubakar ya zo shi ma abin da yake nan, Umar ya zo abin da yake nan. Amma daga baya Aliyu da Abbas suka ce a ba su.
Kuma si Abubakar Umar ya ga cewa to wannan ai za su iya kula da gonar in aka ba su, nima na huta, aka ba su. To amma sai zama sai na Abi Talib, kamar na ga muku makon da gabata, ya fi Abbas kaza kaza. Abbas ba yaro ba ne, ya girma a lokacin. Da haka Aliyu na da jinin da zai shiga ya fita akan wannan abun. Kun fahimci wannan abun ko? Sai zama ya fi kusa da gonar, har Abbas sai kuma yana zargin cewa Aliyu ya mai fin ƙarfi, shi ya kamata yana da ta cewa a gonar gaba ɗaya tunda shi ne babba. Kuma Aliyu na yin wasu abubuwa ba tare da saninsa ba. Ina fata kun fahimci wani abun. Shi da abun ya kawo rashin jituwa, suka ɗauko ji suka dawo wajen sai na Umar kuma ya masu hukunci. Shi yasa Umar ce to ba wani hukunci zan muku, ɗayan biyu ne, ko dai ku je ku haɗa kanku ci gaba da guda da gonan nan, ko kuma ku mene, ku dawo da wannan gona, shikenan ku haƙura ku huta. Haka suka tafi, kamar za mu zo mu ja sauran hadisi za mu karanta, suka ci gaba da gula da ita a haka ɗin. Allah samu dace. Wannan kaga wannan hadisi ɗin in kalu har yanzu 'yan shi'a zindiƙai suna yana ga cin hadisan da ke kira suna cin mutuncin sabon manzon Allah, kuma yana ga cin shubha da suke jefa cikin mutane, jahilan mutane sai su amsa. Dan na ce jahilai, me yasa in ba jahilci ba za ce ga abin da manzon Allah ya ce? Yanzu kana nufin sai a bar abin da manzon Allah ya ce a ba abin da Fatima ta ce? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Ina fatan fahimta. Annabi ya ce babu gado, Nana Fatima ta ce a bata gado, sai a bar magana Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda sahabbai da yawa sun ji wannan karatun, sai a biyo abin da Nana Fatima ta ce. To yanzu saboda kada a ce mun yi bakin jini, kada a ce mun yi kaza kaza, mu ɗauka wa bata, an san irin bala'in da zai faru. Yanzu saboda matan manzon Allah sun ce a ba su gado, kawai ka ce mun yi bakin jini mun wulaƙanta matan manzon Allah, sai mu ɗauki gado mu ba su, mu ɗauki dukiyar da Annabi ya ce ba a gado mu ba su. Ai ba zai yi ai haka ba. Shi yasa Abubakar ya daure wannan, domin wannan yanayi ne mai tsanani jama'a. Mu wa'annan zane ba gashi muna ta fama da makarantar Albani ba, ko ba haka ba ne ba? Yanzu mu Albani ya ce wannan makaranta tashi waƙafi ce lillahi ta'ala. Ina fatan fahimta. Ba gado, ba ɗan uwa, ba uba, ba ɗa, ba jika, ba mata, a rubuce ya faɗa kuma. Ina fatan fahimta. Yanzu kuma 'ya'ya da 'yan uwa suna so mu ɗauka mu ba su gona, to ne za a yi kenan. Eh, za dai mu riƙe abin da shi ma ce gwargwado ce babu gara wannan mutane su zage mu ce ba mu da tausayi, ba mu da rahama, yanzu an ci mutuncin iyalan malam, an yi kaza, an yi kaza, ko kuma a ɗauka a ba su ya zama an saba Allah Maɗaukakin sarki. Zaɓi ya rage shugabannin makarantar. Ina fatan fahimta. So da yawa mutane emotion kan ɗauke su abubuwa haka, ba sa amfani da hankali, ba amfani da nassoshi. Wannan emotion ne kawai, haɗifa ko me za ce da wasu kenan dokta? Haɗifa ce ko za ce a'a iyalan malam yanzu ba sa cin abinci kaji. To da ya gama inna lillahi me ya kawo? Ko ba haka ba? Yanzu duk masu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un an yi kaza kaza, ba abin da ce kai ku rabu da su, bar gida muku wata makarantar. Ai in gaske ne sai ce to ku rabu da su ƴan iska, macuta, maciya amana, ni bar gina muku ta makarantar. Ko kuma ya ce bari zan kai su high court ko supreme court sai an kwato muku, ya shige gaba. Duk ta baki suke masu kawai. Allah ya tsino maki iyalan Malam Albani. Abin da muke cewa kenan, duk wanda ya cuce su Allah ya saka masu. Kawai shi ne magana za mu faɗa. Mu ba mu taɓa cutar su ba. Allah ya san abin da muke dan ganin maslahar rayuwarsu. Madadin su yi abin da Allah ya ce wajen su taimake su, wajen su gini irin yadda shi Albani gino, ya zama tsayayyen mutum, ya zama ya samu ilimi mai ƙarfi, tattalin arziki mai ƙarfi, rai zuciya ƙarƙarfa, tunani mai ƙarfi, sadaukarwa. Ina sai aka nuna masu kawai an kwanta kawai an ba maku dukiya ku mara. Haka aka yi masu. Wannan shine ƙauna. Ko ɗanka kai wa haka? Ai muna da yaya, haka muke ƴaƴanmu. Muna masu kawai ce muna da shi zauna su ci. Ka je Abuja ga da masu wa ƴaƴansu irin wannan gatan mana ganin da suke yi, ba iskan cewa suke da lalacewa ba. Su je swimming suna zaune da mata a swimming pool suna shan ƙwaya, wani ya kwana 3 bai tashi bacci ba.
Duk ku je ganin abin da ake, mu ba haka annabi ba, haka malam ya koya mana ba. Ya koya mana ka zama da ƙarfi da zuciyarka. Na fata an fahimci wani abu. So idan ya zama ga nassi ga yadda shari'a ta ce, jama'a ku ji da kyau, shine ba a canza hukuncin Allah saboda wani ba zai ji daɗi ba. Ina fatan fahimta. Ba a canza mene hukuncin Allah dan wani ba zai ji daɗi ba, ko da wane ne kuma, ko da ya za a yi ba za a canza hukuncin Allah Maɗaukakin sarki ba, ba za a canza sunnan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Jama'a ku fahimci wannan abin. Wannan ita ce ka'ida. Kuma za mu zo mu ji har bayan sai sabai suka kare, har tabi tabi na haka wannan gona ta ci gaba da zuwa. Yanzu ne ban san halin da ke ciki ba, amma haka aka ci gaba da kula da wannan gona. Hassan ya shiga ba, Hussein ya ɗauka, ɗan gidan Hassan bin Hassan ya ci gaba, haka suka ci gaba da gudanar da wannan gona ɗin. Jama'a kun fahimci wannan abu? So duk abin da muke cewa, duk wanda yake ganin ana cutar iyalan Malam Albani, da mu da shi mu zo mu tsine juna. Duk wanda yake ganin cewa wannan waƙafi na gado ne, kayan 'ya'yan Malam Albani aka danne, mu zo mu tsine juna da shi. Amma wajen yadda ake gudanarwa da wasu abubuwa, ba mu ce ba a samun kurakurai ba, har laifuka ma za a iya samu a ciki, amma wannan kuma bai isa ya canza wannan waƙafi ɗin ba. Ina fatan fahimta. Wasu na ɗaukar wa bidiyo na ce akwai kurakurai, wannan kurakuran shine za su canza wannan waƙafin da nake nufi? Ba kama san me nake nufi da na faɗa ma tukuna, ka dai ji ne ko a dunkule. Ina fatan fahimci wannan abin. Allah dai samu dace. To wannan abin da kuke kallo har yanzu, to zindiƙan insha suna ɗauko cewa wai Abubakar ya ci dukiyar marayu. Ai da dukiyar marayu zai ci, da dai ansa yadda muke gani ana a Najeriya, da sai mai shi tashi. Kamar da ake EFCC in suka kama wani ya ci dala biliyan 200, idan suka kwato sai ka ji shiru. Ina labarin daloli da ake kwatowa a wajen masu kuɗi? Ina kuɗaɗen Emefiele? Ina kuɗaɗen Ngozi Okonjo-Iweala? Ina kuɗaɗen da aka ce an kwaso wajen Abacha? An duk ina labarinsu? Ina fatan fahimta. Kenan wani ɓeran cikin dare ya biye sata, wani kuma da rana ya biya ƙwace. Eh mana, wani ya ɗauka da dare, wani ya zo da rana tsaka ya ƙwace. Shi ne abin da yake yi. To ba irin wannan aka Abubakar da ya ɗauka sisi bai ci a ciki ba, Umar sisi bai ci a ciki ba, yadda annabi yake da shi haka aka yi. Amma har yanzu a samu dolan kawai sai a gama shi. To yanzu nan in mutum ya mutu ake cin gadon? A ce 'ya'yan shi. To a ce Abubakar ya hana a Fatima cin gadon ubanta, sai a ce inna lillahi raji'una. Sai ka bi da salati. Yanzu ba a bata gadon babanta ba, ce Allah ya ka gani. Sai ga mutum yana salati saboda daƙiƙi ne, bai san komai ba. Ina fatan fahimci wannan abu. Kuma dama duk maɓannata suna taking advantage ɗin jahilcin mutane da kuma emotion ɗinsu. Haka suke, jahilcin ku da kuma mene za a yi kawai ba a hankalce ba, kai ba za ka yi reacting. To abin da suke ɗauka kenan. Shi da an ce ba a bata gadon ubanta ba, sai ce tsakan kai, eh, dan Allah da baban kai mutuwa ya gaje shi. Sai ka ce ni na gada mana. To ya ai in mutum ya mutu ake gadon shi? A ce ƴaƴan shi mana. Yanzu zai yiwu sarkin garin ya gaji dukiyar babanka? Ka ce ina. Sai to ka gani haka aka ƙi bana na Fatima, aka mata dukan tsiyama, ka ji fa. Kai, Allah shi kyauta malam. Duk wannan ƙarerayi ne na tarihi da ake zubawa. Shi yasa kun ga mu Ahlus sunna wal jama'a a manhajinmu na salafus salih, tarihi muna da ma'aunin rairaye shi, muna da rairaye tankaɗewa, ba kamar sauran ɗawa'if ba ne kawai da duk abin ka ɗauko kawai hadisi mai rauni, magana mara rauni, magana mara kan gado, kawai sai a zo a cigaba da faɗa kawai shikenan. Ina ji wani ƙoje yana ba da labari wanda za a haifa Sayyidina Aliyu ma, wai da aka ɗauki cikin shi ma, wai mahaifiyar da to Zakzaky na je na wani labarin fa, wai da mahaifiyar ta zo naƙuda, wai kawai sai wai Ka'aba sai ta buɗe, ba wai ƙofar Ka'aba ba, kawai bango ne sai ya tsage kawai buɗe ya zan ƙofa. Kaga duk bulluka ya kamata su rushe kenan. Haka yake ko dokta a kimiyyance ya kamata su rushe kenan. To shikenan kawai wai sai ta shige, wai kuma shi kawai shikenan sai kuma in ta rufe, sai da aka kwana uku, kwana uku ne ko nawa ne ma ya ce aka daɗe ƙofa ba an yi a buɗe ba ta buɗe ba, can kwana kuma sai ƙofa ta ƙara buɗewa, kawai sai ga ta ta fito da Sayyidina Ali.
Ina jinin haihuwa, ina unguwar ya aka yi a shi kenan aka. Ina fatan fahimta. To yanzu wannan magana mai take so ta karantar da mu kenan? Yanzu wannan magana za ta iya faruwa a ce duniya kowa bai sani ba? Billahi lazi da duk duniya sai ta alakanto wannan karatun. Abin da bai kai haka ba an lakanto shi, ballantana a ce irin wannan abin ya faru. Ina fatan fahimta. To ka kaddara ce an yi haka, sai ya zama sai mai kenan kuma summa maza. Ina fatan fahimta. Ka kaddara haka, to kuma shine annabin ba. Zaka ce wannan shiga a haife shi aka ba ya fi annabi zama karama kenan da daraja da mu'jiza? Sai a bi shi a bar annabi? Eh, saboda shi an haife shi a Ka'aba sai a bar abin da annabi ya zo da shi? Kullum jama'a wannan magana fa ballantana tsabar tatsuniya ce. Na kama gane su yan bid'a ba ruwan su ta ce magana kawai da an faɗa ne sai mutum kawai ce haɗa kai wawa kawai. Allah wawan banza gaban nan duk ka gama kaɗan ka je ka shiga wuta kawai, ana jan ka zuwa wuta kana ƙara kaɗa kai. Za ku je ku karkaɗa ne kai da waliyan ka suka caka a cikin wannan mummuna aƙida ɗin. Ana gama ka Allah ce annabi ya ce, kana ɗauka wata magana ita ce kawai a gabanka. Allah shi kyauta. So shi gadon na manzan Allah sallallahu alaihi, kaga su ma iyalansa Abubakar da Usman suna da gado fa, domin shi Abubakar zai iya cin gadon nan fa, saboda ƴar shi na da rabo, ko ba ta da rabo a cikin tumuni? Tana rabo. Sannan kuma Umar zai iya cin gadon nan saboda wace? Ƴar shi Hafsa tana gida ta ma, amma kaga duk ba a yi haka ba, ba shi wannan kilemi ɗin ba. Sannan kuma bar ku ji, zai a ce duk sauran sahabbai sama da 10,000 duk su haɗu a ce a rasa mutanen kirki a ce wannan abun bai daidai ba. Jama'a kun ga wani abu? A ce su haɗu akan cewa su ga Abubakar ya canza wannan abun. Shi rabon gado Allah ne raba fa, nassin Qur'ani ne fa. Abin da bai kai haka ba su kyala Abubakar akan shi ba, abin da ba bai kai haka ba, cewa waɗanda su ba da zakka ba sun yadda za su yi sallah, ya ce zai yaƙe su. Da suka ce laisa laka zalika, ba ka da ikon yaƙar su don ba su ba da zakka ba. Abubakar ce to ni ko duk wanda ya zakka da sallah sai na yaƙe shi. Suka ce ba fa zai yiwu ba ka yaƙi mutane, ga annabi ya ce umirtu an qatil nasa ta yashhadu alla ilaha fa idza shahadu fa idza fa'alu ka asmu min dima'an wa illa bi haqqi. Sai ce ai to ai ga ka zo katin illa bi haqqi har zakka min haqqi zakati kuma min haqqi islam. Sai da ya bayani sannan suka gane, ya ja karatu aka ja aka buga karatu sannan suka gane, suka ce ci gaba. Akan ijtihadi kenan fa, ijtihadi. Amma akan nassin Qur'ani da ce yusikumullahu fi auladikum lizzakari mislu hadhil unsayni, ayoyi guda uku ko guda huɗu ma a cikin Qur'ani raba gado, Abubakar ya canza wannan hukuncin duk sai su zama ido. Billahi lazi ko Aliyu ba zai da ba, ko ba ko ƙaramin sahabi zai da wannan hukuncin ban da gaskiya ne. Dan kankanin sahabi ko Abdullahi dan Abbas ko Abu Sa'id ko Samura, wallahi ban zai da wannan hukuncin na Abubakar inda haka ne, kuma da sai rawaito, amma ba a rawaito haka sun ce abu haka ba ne, saboda sun yarda da manzon Allah ce gani da ayar karatun. Na fata wannan kai Ahlus sunna ku gode wa Allah fa, saboda ku ne kuke bin Allah ya ce annabi ya ce, su kuma fa wannan bai dame su ba. Kawai a kawo tatsuniya a yi caji kawai shi ke shi abin da ke damun su kenan. Ba kwa kallon kun ba kwanan da suka fara ga duk wata ɓanna Ahlus sunna kaɗai ke faɗa da a ƙasar nan. Ɓannan ƙalaƙato sun ba ta zama ta zo, ɓannan wani ta zo, sai da suka ga cewa mutane za su ce ko wayannan mutanen ba su da addinin musulunci, yan izalan fa suke, sannan suka fara kuma faɗa da ƴan ƙalaƙata ɗin. Amma da sun haɗe kawai don a ci mutuncin izala. Mutum zo yana faɗa da hadisan manzon Allah gaba ɗaya, ko kuma ka ce gara shi da ɗan izala. Allah shi kyauta. To kun ji wannan hadisi ko? Sai ce ƙala ce ƙarshen hadisi sai ce fa kan hadhihi sadaqa bi da Ali. Ƙarshe dai wannan zakka, wannan gona ta sayyidina ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kasance a hannun Sayyidina Ali dan Abi Talib. Mana'aha Aliyun Abbas.
Da suka koma, Aliyu sai ya ci nasara akan Abbas, ya hana Abbas tasarrufi a cikin gonan. Fagalabahu alaiha, ya rinjaye shi akan wannan gona. Shi Abbas sai ci girma jin girman sai ƙyale Aliyu da gona. Suma kana biye da Hassan ibn Ali. Sannan bayan kashe Sayyidina Aliyu, sai Alhassan dan Aliyu an shi gona ya ci gaba da kula da ita. To abin da za ka yi tambaya a nan wajen, ka tambayi ɗan Shi'a, shin bayan mutuwar Sayyidina Abubakar da Umar da Usman, gonar tana nan? Tana nan. Da ta zo hannun Aliyu ɗan Abi Talib, yayi da ita? Ya rabar da gadanta ne ko ya ci gaba da yadda Sayyidina Abubakar da Umar ɗin suka yi? Tambaya kenan. Idan ya rabar da gadanta ce, to a ina aka raba? Ina ka san su Aisha da Hafsa da Zainabu da Safiya da su, ina nasu kasan? Wa aka ba nasu kasan? Idan ko ya ci gaba da ake ce, to kaga kenan ashe in ka zagi Abubakar akan wannan, to ka hada da Aliyu, dan abin da Abubakar shi ma Aliyu shi yayi. Inda zaka zagi Abubakar da Umar akan wannan gonar, to sai dai ka hada da ka zaga. Ina fatan fahimci wannan abin. Aka ce summa kanat biye da Hassan bin Ali. Da Hassan ya zo shi ma sai zama gona a hannun shi take ita ma. Kun fahimci wani abun? To shi ma irin tambayar da aka yi a can wajen kenan, sai a dawo, me yasa Hassan biyar ba bai ci gaba da kula da ita a haka? Kaga wani yana cewa ashe Aliyu da aka zo shi ma bai rabar da gona ba kenan, tunda har ɗan shi Hassan ya gaji gudanar da ita. Baicin nan suma biye da Husaini bin Ali, sannan shi ma da ba Hassan sai ɗan uwan shi Husaini shi gaba da gona da ita, kaga tana nan har lokacin kenan. Suma biye da Ali bin Husaini, sai kuma ta koma hannun Ali bin Husaini. Summa wa Hassan ibn Hassan, da Hassan dan Hassan, su biyu suka cigaba da gonan nan. Kilahuma kana ya tadawala niha, su biyu suka zama suna da bayaniya a wannan gona din. Mai yiwa wannan shekara wannan shine ciyaman, wannan shekara kuma wannan shine ciyaman, mai yiwa irin haka din. Summa biye da Zaid ibn Hassan, sai kuma ta koma hannun Zaidu ibn Hassan. A wahiyar sadaqatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ta ce wannan kuma ce zakkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma yake cewa wani ce sadakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haqqan. Da haka wannan gona ta zama, na san kuma ƙarshen ta har yanzu idan dai hukumar Saudiya ta zama kenan ana ci gola da ita a yadda manzon Allah ya ce a bar wannan gona din. Allah ya samu dace. Ina jama'a kun fahimci wannan karatun? Eh, da haka Abubakar bai su zalunci ba, kamar yadda Umar ke cewa huwa wallahi bi zalika barun rashidun muti'un lillahi subhanahu wata'ala. Yawwa, Allah samu dace. Malaka qala haddathana Ibrahim bin Musa qala akhbarna Hisham qala akhbarna Ma'mar an az-Zuhri an Urwata an Aisha radhiyallahu anha anna Fatimata alayha as-salam wal Abbas ataya Aba Bakr yaltamisani mirathahuma ardahu min Fadak wa sahmuhu min Khaybar. Haka malaki cewa Sayyidina Ibrahim ibn Musa ba hadisi daga Hisham, daga Ma'amar, daga Zuhuri, daga Urwa, daga Aisha, Allah ƙara mata yadda, ce anna Fatimata alaiha salam, lalle na Fatima amincin Allah ya tabbata a gare ta, wal Abbas, da baffan manzon Allah Abbas, ataya Ababakarin, sun zo wajen sayyidina Abubakar, yaltamisani mirathahuma, suna neman gadon su, ardahu min Fadak, gonarsa da ke garin Fadak, wanda ke suna Fadak a Kaibara, zai zama kenan a Ban Nadir kenan. Da na fitar ina shakka dama Kaibara ne ko Ban Nadir. Wa sahamu min Khaibara, da kuma raban shi da aka yi rabo, domin Khaibar an raba musulmi, to Khaibar raban shi na can da Fadak da raban shi na Khaibar a raba a ba su. An banci wani abun ko? Shi ne sai an kaddara magana, sai annabi ya karanta, malai sai Abubakar karanta musu wancan karatun. Ga nan ma gaba kai sai ce fa qala Abubakar, sai Abubakar ya ce sami'tu annabi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzo Allah yana cewa la nurathu, ba a gadan mu, ma tarakna wa sadaqa, da abin da ka bari sadaka ne, inna ma ya'kulu alu Muhammad bin hadal mal, kadai iyalan manzon Allah za su ci ne daga wannan dukiya. Kun fahimta? Wallahi la qarabatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ahabu ilayya, ya ce na rantse da Allah, kusancin manzon Allah ya fi soyuwa a gare ni, an asila, in sadar da shi, in kyautata masa, min qarabati, fiye da ƴan uwana, in ji sai na Abubakar.
Na fi son kyautata wa dangi na manzan Allah fiye da zan kyauta dangi na, in sai na Abubakar. Amma ga abin da manzan Allah faɗa, malana buddin ban za mu ɗauki wannan abu, sai dole mu biya a gare shi. Jawa kun fahimci wannan abun ko? Allah samu dace. To ɗan adam kenan. A wannan na Fatima, Allah ya kamata kamar da muke faɗa, yar ya ce cikin ƴaƴan manzan Allah sanin guda nawa da ya haifa? Ya guda bakwai, ko ba haka ba? Kuma Allah ya sa mata albarka, dukkan zuri'an manzan Allah da suka saura a duniya da ake ji yanzu, in an samu nasaba tabbatacciya daga zuri'an Nana Fatima ne, Allah ƙara mata yarda. A kamar da muka sani cewa mun sha karanta tarihi na Fatima, Allah ya sa mata ƙaunar manzan Allah. Manzan Allah yana ƙaunarta ƙwarai da gaske. Har malamai suka ce watakila saboda mahaifiyarta Nana Khadija, Allah ƙara mata yarda. Saboda manzan Allah yana ji da Nana Khadija ƙwarai da gaske, saboda abin da ta gabatar na alkhairai na kula da manzan Allah, taimakawa addinin Allah maɗaukakin sarki. Da haka ya rasa mahaifiyarta kuma sai zama ita saura yana ƙaunarta. Akwai 'yan manzan Allah mata, akwai Zainab wadda yar Nana Fatima ce, akwai kuma wane? Akwai Ruqayya, yar Nana Fatima ce, akwai kuma wace? Ummu Kulthum wadda yar Nana Fatima ce. Sannan sai wa? Sai ita Nana Fatima din. Wancan duka uku sun yi aure a zamanin manzan Allah, kuma kusan duka sun haihu, amma 'ya'yan ba su rayu ba, 'ya'yan da suka haifa su ba su rayu ba, su ma duka sun mutu ma kafin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai 'ya'ya maza da Ibrahim da Alqasim ko, wanda su wa'annan su ma duk su rasu kafin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai zama sai Fatima ta ragu. Da aka kaga dole manzan Allah zai ji da ita. Aka ce har tafiyar ta irin na manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama, kuma ya ɗauke ta ya ba da aure ga wato ƙanin shi wanda ke kama da ɗan shi yake. Me ƙanin shi kama da tunda tun yana ƙarami ya ɗauko shi a wajen baban shi. A tarihi an ce Abu Talib mutum ne wanda bai da kuɗi sosai, talaka ne. Da haka wata ran suka yi mitin ƴan uwan nashi da Abbas da manzan Allah ɗin da Hamza, da cewa to mu rage wa ɗan uwan nan namu nauyin da ke kansa. Shi manzan Allah sai ya ɗauko wane? Ya ɗauko Aliyu, ya zama shi ke biya mai, misali kamar a yanzu ka ce shi ke biya mai kuɗin makaranta da kayan sallah da sauransu, shi ke masa. Annabi ya ɗauki yar ya bashi. Ina fata kun fahimci wannan abun. Na Fatima kan da aka sani mace ce mai kamun kai matuƙa ƙwarai da gaske, har za ta rasu kuma tana da'a ga mijinta ƙwarai da gaske. Duk da hal ɗan adam baka raba shi da kuma mun dai mace ce watan sai ka samu irin wannan abun. An taɓa samun saɓani tsakanta da Sayyidina Ali ɗan Abi Talib, in za ku tuna, har Ali ya fushi ya koma masallaci. Da annabi ya zo ziyara gidan ya ga ina ɗan uwan naki, ta ce ya fushi ya tafi masallaci. Aka je aka nemo shi, annabi zo sulhunta su. Amma tana da'a matuƙar da gaske. Dan san da ba ta lafiya bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da Abubakar ya zo gaishe ta, sai ya tambaya kayan dai shigo? Wani yana mene? Respect ga mijinta. Annabi ya ce, sai na Ali ya ce, eh mana ya shigo mana. Ya zo duba shi ya gaishe ta. Yan shi suna cewa wai har ta mutu tana fushi da manzon, tana fushi da Abubakar, haka suke cewa. Amma ga dai suna tabbatar cewa kuma an samu su da daidaito tsakaninsu akan wani abu. Jama'a kun fahimci wannan abu? To ko da a ce na Fatima ta mutu tana fushi da Sayyidina Abubakar, matuƙar a wajen da'a ga Allah ne madaukakin sarki, kaga ba zai ci da wannan abu, ballantana ma ba haka ba ne. Hasali ma wadda ta jinyata matar Sayyidina Abubakar ɗan ce Asma'u, ita take ba da jinyina na Fatima, Allah ƙara mata yarda. Sannan kuma Allah rukace ta ɗaya ita ma sun kai guda biyar, da Hassan da Husaini da Muhsin da Zainab da Ummu Kulthum. Hassan da Husaini kowa ya riga san su. Muhsin shi ya mutu tun ya ƙarami tun a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan akwai Zainab wanda Abdullahi ibn Ja'far ya aura, wato dan wan mahaifin shi kenan, ko dan wan Sayyidina Ali, shi auri Zainab din. Sannan kuma Sayyidina Umar, Allah ƙara masa yarda, ya auri Ummu Kulthum, wanda shi ma ta fami ƴaƴa, wacce ta fami ƴaƴa, amma ana kallon nasaba ta ɓangaren ɗa namiji ne. To Allah ƙara mata yarda. Ba ta daɗe ba rasuwar manzo Allah, dama annabi ya bata labari za ta biyo shi, Allah ya mata cikawa, Allah ƙara mata yarda. Abinda muke cewa shine mu ɗin nan muna ƙaunar nanan Fatima, Allah ƙara mata yarda, kuma ba ma ganta da wani abu ko kaɗan, muna ganin ta fi dukkan sauran mata da Muna tabbatar mata abin da manzo Allah faɗa, sayyidatu nisa'il alamina. To mun yadda da wannan karatu ce shugaban matan talikai, tana da wannan matsayin nata. Yawa kuma ci wani abun ko? Amma kare da in shi ake cewa an ci gaba da mata wahayi, an yi kaza in kaza, wannan shine kan ba mai yadda ba. Shi ma da ya zo a cikin karatu hadisi ko Qur'ani da yadda za mu yi. Allah samu dace.
Lalata mala.
Na'am.
Shi Sayyidina Abubakar yana da ya Asma'u ne kuma yana da mata.
Eh, Abubakar da ai Asma'u da mata Asma'u. Ai Asma'u ma ka san matar Ja'far ce ko? Wan Sayyidina Aliyu. Da Abubakar kuma ya mutu ya zo Aliyu ya zo zai aure ta ko? Ina fatan fahimta. Bayan an kashe Aliyu kuma wani ya zo ta ce a'a, ita don ta aura mutuwa yake, ka haƙura. Allah ya asiri. Malam ce babu qatl Ka'ab bin Ashraf. Wannan babun zai bayani na kashe wani katan kafiri mai suna Ka'ab ibn Ashraf al-Yahudi. Wani bai Yahudi ne. Cikin katukan za mu zo mu yi a nan wajen cikin waɗanda suka ringa matsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai ɗaiɗaikun mutane suke zama fitsararru, shedanu, tantirai, wanda su ba su zauna lafiya ba, ba su bar wani zauna lafiya ba. To irin su Ka'ab ba su zauna lafiya ba, ba su bar manzon Allah zauna ba, su musulmi zauna, kuma su ke zuwa suna ingizo kafirai, su ke zuwa su ingizo Qurayshawa, su ringa tada fitintunu. Shi ne manzo Allah ga wannan dai ya bar duniya shine zaman lafiya kawai, shine maslaha gare shi, maslaha ga addinin musulunci. Shine manzo Allah tura mai sojojin kundin bala. Malace qala haddathana Ali ibn Abdullah qala haddathana Sufyan qala Amr sami'tu Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu ma yaqulu qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama ملك بن أشرف فإنه قد آذى الله ورسوله. فقال محمد بن مسلمة فقال يا رسول الله أتحب أن أقتله؟ قال نعم. قال فأذن لي أن أقول شيئا. قال قل. فأتاه محمد بن مسلمة فقال إن هذا الرجل قد سألنا صدقة وإنه قد عنانا وإني قد أتيتك أستسلفك. قال وأيضا والله لتملنه. قال إنا قد اتبعناه فلا نحب أن ندعه حتى ننظر إلى أي شيء يسير شأنه وقد أردنا أن تسلفنا وسقا أو وسقين. وحدثنا أمر غير مرة فلم يذكر وسقا أو وسقين. وقلت له وفيه وسقا أو وسقين؟ فقال أرى فيه وسقا أو وسقين. فقال نعم ارهنوني. قالوا أي شيء تريد؟ قال ارهنوني نساءكم. قالوا كيف نرهنك نساءنا وأنت أجمل العرب؟ قال فارهنوني أبناءكم. قالوا كيف نرهنك أبناءنا؟ فيصب أحدهم فيقال رهن بوسق أو وسقين. هذا عار علينا ولكن نرهنك اللأمة. قال سفيان يعني السلاح. فواعده أن يأتيه فجاءه ليلا وما هو أبو نائلة وهو أخو كعب من الرضاعة. فدعاهم إلى الحصن فنزل إليهم فقال لهم امرأته أين تخرج هذه الساعة؟ فقال إنما هو محمد بن مسلمة وأخي أبو نائلة. وقال غير أمر. قالت أسمع صوتا كأنه يقطر منه الدم. قال إنما هو أخي محمد بن مسلمة ورديئي أبو نائلة. إن الكريم لو دعي إلى طعنة بليل أجاب. قال ويدخل محمد بن مسلمة معه رجلين. قيل لسفيان سماهم عمرو؟ قال سما بعضهم. قال عمرو جاء معه برجلين. وقال غير عمرو أبو عبس ابن جبير والحارث ابن أوس وعباد بن بشر. قال عمرو جاء معه برجلين. فقال إذا ما جاء فإني قائل بشعره فأشمه، فإذا رأيتموني استمكنت من رأسه فدونكم فاضربوه. وقال مرة ثم أشمكم ثم أشمكم ثم أشمكم. فنزل إليه متوشحا وهو ينفح منه ريح الطيب.
فقال: ما رأيتك اليوم ريحا أي أطيب أي أطيب. وقال غير عمرو: قال: عندي أعطر النساء العرب وأكمل العرب. قال عمرو: فقال: أتأذن لي أن أشم رأسك؟ قال: نعم. فشمه ثم أشم أصحابه ثم قال: أتأذن لي؟ قال: نعم. فلما استمكن منه قال: دونكم. فقتلوه. ثم أتوا النبي صلى الله عليه وعلى وسلم فأخبروه. To za mu kwana lokaci ya ƙure, ba Jibril ya sa 00. Sai in Allah ya kai mu gobe sai mu tashi daga inda aka abu da muka daidai ko Allah ka ba mu lada, Allah ka yafe mana kurakuran mu, ka biya bukatun mu duniya da kiyama. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم.